Mace da aka ambata a cikin Alƙur'ani rabin aljanni ce, rabin ɗan adam.
Mace mafi ban mamaki a tarihi, Sarauniya Bilkis.
Ita ce matar Annabi Suleiman.
Bilkisu ta mulki masarauta wadda ta tashi daga kudancin Larabawa ta kai har Afirka.
Akwai wasu abubuwa masu ban mamaki game da ita waɗanda ya kamata ku sani.
Domin wasu masana tarihi sun ce tana rabin mutum ce, rabin aljani.
To, tambaya ita ce, shin sarkin aljannu Annabi Suleiman zai iya a matsayin mutum ya auri wata aljanna? Tarihin Musulunci yana cewa me game da wannan? Wannan labarin ya fara ne da ƙaramin tsuntsu.
A cikin Alƙur'ani an kira shi Hudhud. Hudhud yana fahimtar maganar mutane, yana kuma aminci ga Annabi Suleiman, yana kawo muhimman labaran siyasa daga ƙasashe masu nisa.
Idan kun shirya, mu fara mu ji dukkan labarin da cikakkensa.
Sojojin Annabi Suleiman suna daga cikin mafi ban mamaki a tarihin duniya. Wannan rundunar ta ƙunshi mutane, aljannu, tsuntsaye da sauran halittu. Har ma iska tana ɗaukar Annabi Suleiman zuwa inda yake so.
A cikin rundunar mutane akwai sojojin ƙasa da masu hawa dawaki. Sojojin aljannu ba sa bayyana ga idon mutane. An shirya wannan rundunar ta zama mai ban tsoro har makiya ba sa ganin yawancin membobinta. Wasu tsuntsaye da dabbobi ma sun shiga cikin rundunar Suleiman. Zaki shine jagoran sojojin dabbobi, sai damisa ta biyo baya.
A cikin rundunar tsuntsaye akwai wakilan shaga da sauran tsuntsaye masu farauta. Hudhud shine ke da alhakin sashen leken asiri. Aikin Hudhud shine ya tashi nesa don ya sa ido kan abokan gaba. Yana lura da komai ya koya, sannan ya dawo ya bayar da rahoto.
Rawar Hudhud ta kasance mai matuƙar tausayi da muhimmanci.
Da rundunar ta taru, dabbobi da dama suka lura Hudhud bai nan, suka fara yin raɗa cikin kansu. Shugaba zai iso nan ba da daɗewa ba ya gane Hudhud bai nan.
A ƙarshe, lokacin da Annabi Suleiman ya iso wurin rundunar, raɗaɗin ya ƙara ƙarfi, ya dubi ya ga Hudhud bainar.
A hakikanin gaskiya, Hudhud yana a ƙasar Saba a lokacin. Ya ratsa hanyoyi masu nisa kuma ya ji a ransa cewa zai gano muhimmin labari. Ya sauka a kan wata bishiya mai tsawo a saman birnin. Daga can ya lura da tituna, gidaje, fadoji da ƙofofi. Ya ji akwai wani abu da bai dace ba. Ya ga mutane suna taruwa kamar don wani biki, sai ya tambayi wani Hudhud da yake zaune a cikin birnin. Ya Hudhud mai kyau, don Allah ka gaya min me ke faruwa a cikin wannan birni? Mutane suna tafiya don su ga sarauniyar Saba, za su halarci wani biki inda dukkansu za su yi sujjada ga rana. Tsuntsun leken asirin Annabi Suleiman ya tabbatar cewa jinsu ya kasance daidai.
Da fari ya ga masu tsaro sai komandoji da sojoji. A ƙarshe, sarauniyar Saba ta fito da kanta daga kujerar mulkinta. Ta sauko daga kujerarta ta jagoranci jama'arta. Ta ɗaga hannuwanta biyu ta yi sujada ga rana. Dukkan mutane suka yi sujada tare da ita. Hudhud ya lura da komai, yana tunanin yadda Suleiman zai amsa wannan labari. Sai ya tashi nan take ya koma. Bayan kwanaki masu wahalar tafiya, ya iso wurin da dukkan runduga ta taro.
Dukkan tsuntsaye suka kewaye shi, duk suna fushi. Ƙaramar tsuntsuwa ta fara magana. Ina ka je? Shugabanmu Suleiman ya tambaye ka. Muna fatan kana da cikakken bayani. Tsoro ya ƙara shiga zuciyar Hudhud, ya yanke shawarar zuwa wurin Annabi Suleiman nan da nan don neman afuwa. Ya tashi yana rawar jiki zuwa cikin tentin Suleiman.
A lokacin Annabi Suleiman yana cin abincin dare, Hudhud ya shigo ta taga, ya zauna a kwana na tebul cikin shiru. Yana ƙoƙarin kaucewa hannun Suleiman, yana sunkuyar da kai cikin tsoro. A hankali ya yi sallama da ladabi, ya ɗaga kansa amma idansa ya kai kawai ga hannun da ƙirjin Suleiman. Ya ji kunya ya kalli fuskansa kai tsaye. Ya ci gaba da kallo zuwa hannun Annabi, sai ya yanke shawara cewa shi ne zai fara magana. Ya riga ya koya abubuwa da yawa daga shugabansa, kuma ya san cewa don ya taba zuciyar Suleiman dole ya faɗi gaskiya a sarari. Sai ya ce, Ubangijina, na kawo labarin game da wani jama'a da ba ka sani ba. A ƙasar nesa Na ga wata mace tana mulkar mutanen Saba. Tana zaune a kan babban kursiyayi kuma tana da abubuwan da ba kowa zai iya samu da sauƙi ba. Amma na ganta ita da jama'arta suna yin sujjada ga rana maimakon Allah. Shaidan ya ƙawata musu ayyukansu.
Waɗannan kalmomi sun kasance masu ƙarfi. Hudhud ya nuna cewa akwai dalili na gaskiya a bayan rashinsa, yana kan muhimmin aiki ne. Sai Annabi Suleiman ya fara amsawa, tabbas dole mu bincika abin da kake faɗa, gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Zan rubuta wasiƙa, kai za ka kai musu, ka ga yadda za su amsa.
Hudhud ya tashi da sauri ɗauke da wasiƙar da aka rufe zuwa ƙasar Saba. Ya sauka akan wata bishiya a cikin lambu fadar sarauta, yana neman ɗakin sarauniya. Ya ga wani babban ɗaki mai faɗi da babban bene. Ya gane wannan shine ɗakin sarauniya. Da wasiƙar a bakinsa, ya tashi zuwa taga a buɗe ya shiga ciki. Ya yanke shawarar ɓoye kansa a bayan wani tsari a rufin ɗakin. Ya duba waje ya ga sarauniya tana barci a gadonta. Gashinta ya bazu a kan matashin kai, fuskarta kuwa tana da matuƙar kyau. Yayin da yake kallon kyawunta, Hudhud ya ji wani irin bakin ciki. Yaya zan yi wadda take da wannan kyau, dukiya da iko ta yi sujjada ga rana? Hudhud ya yi tunanin haka. Ya ji shaidan ya wude su, shaidan ya sa su bautawa abin da ba Allah ba ne. Amma ta yaya ya yi haka? Daga baya Hudhud ya yi tunani. Idan sojojin Suleiman suka yi yaƙi da mutanen Saba, sakamakon ya riga ya tabbata. Eh, sarauniya mai ƙarfi ce, amma ba za ta iya kayar da sojojin annabi ba. Sojojin Suleiman za su iya mamaye su cikin sauƙi.
Hudhud ya fara tunani, shin yanzu zan jefar da wasiƙar ko kuma in jira ta farka? Bai san abin da aka rubuta a cikin wasiƙar ba. Yayin da yake cikin wannan tunani, wasiƙar ta zame daga bakinsa ta faɗi akan gadon sarauniya.
Sarauniya ta buɗe idanta, ta ga wasiƙa a gabanta, ta kalli ko'ina da sauri, amma ba ta ga kowa ba. Da jin tsoro, ta buɗe wasiƙar a hankali, ta fara karantawa. Wannan wasiƙar daga Suleiman ce, da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, ina kiranki da ki imani da Allah guda ɗaya, kada ki girman kai a kaina, ki zo wurina ki miƙa kanki. Sarauniya ta yi fushi ta sake duba ko'ina tana neman wanda ya kawo wasiƙar. Amma da bata ga kowa ba, fushinta ya ƙaru. Ta kira masu gadinta ta ce, waye gigin shiga dakina, waye aikata wannan? Masu gadin suka shiga mamaki, suka ce babu wanda ya shiga ɗakin sarauniya. Suka bayyana cewa suna riƙe da takubba a hannunsu. Suna tsaye cikin fadakarwa, suka rantse babu wanda ya kusanci ɗakin sarauniya. A wannan lokacin Hudhud yana ɓoye a rufin ɗakin yana sauraron komai.
Sarauniya Bilkisu ta yi ihu ta ce, "To daga ina wannan wasiƙar ta fito?" Ta ɗaga wasiƙar da hannunta. Masu gadinta suka fara yin hasashe iri-iri kan yadda ta shigo, amma babu wanda ya ga komai. Suka shiga firgici, ba su san abin da za su ce ba.
Sarauniya Bilkisu ta kira taron gaggawa tare da manyan mashawarciyanta. Mashawarta suka taru, kuma Sarauniya Bilkisu ta shugabanci taron. Sai ta ce, "Ya ku mashawarta, na karɓi wasiƙa mai matuƙar muhimmanci. Wannan daga Suleiman ne. Ya fara wasiƙarsa da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ya umarce ni da in je gare shi ba tare da girman ƙai ba. Ku gaya mini, me ya kamata mu yi?"
Wani mai ba da shawara ya ce, wannan na nufin Suleiman yana so mu miƙa wuya masa. Yana kama da kiransa ne yaƙi, mu yi yaƙi.
Wani mutum ya ce, mu ma muna da ƙarfi, mu yi yaƙi da shi, mu nuna ƙarfinmu. Kusan kowa ya yarda da wannan ra'ayi, amma wani mashawarcin mai hikima ya tambaya kwatsam, ina dan saƙon da ya kawo wannan wasikar yake? Ba tare da shi ba, ba za a fahimci haƙiƙanin manufar Sulaiman ba.
Sarauniya Bilkisu ta amsa cewa ba ta sani ba. Ta ce da ta tashi daga barci, ta tarar da wasiƙar tana kan gadonta.
Sai wani mashawarci ya ƙara da cewa, "Wannan lamari yana da ɗan ban tsoro, ina ganin ya dace mu jira. Idan Suleiman zai iya aika sako da wata hanya mai ban mamaki da ƙarfi ba tare da manzo ba, wa ya san ƙarfin yakinsa zai kasance mai ban tsoro. To shin, ya kamata mu jira mu gani?"
Sarauniya Bilkisu ta ce, "Lokacin da wani sarki ya kai hari kan wata ƙasa, yana lalata komai kuma yana wulaƙanta mutanen girmamawa har su zama rauni. Na ji tsoro kar wannan abu ya same mu. Saboda haka ina ba da shawarar mu aika da kyaututtuka mu ga abin da zai ce ta wurin jakadu." Ba wanda ya addawa, don haka an amince da shawarar sarauniya.
Tsuntsun Hudhud yana sauraron duk tattaunawar. Da zarar taro ya ƙare sai ya tashi ya tafi. A ƙasar Saba an sanar da cewa za a shirya kyauta mai zinariya da duwatsu masu daraja, ko da da tsada ta yaya. Dole ne ta zama kyauta ta sarauta, suka gaya wa sarauniya. Suleiman mutum ne mai ƙarfi, kuma abin tsoro, kuma kawai kyauta mai daraja sosai ne zai iya faranta masa rai. Makomar masarauta ta rataya a kan yaddarta.
Masu fasaha na masarauta suka fara aiki dare da rana don ƙera wannan kyauta ta musamman. Suka yi amfani da kayan alfarma iri-iri. A ƙarshe, an gama kyauta. Wani faranti ne na zinariya. A gefe biyu akwai karnuka masu kama da kura da aka yi da zinariya da duwatsu masu daraja. Sarauniya Bilkisu da ta ga wannan kyauta mai ban sha'awa kuma mai tsada, ta yi farin ciki. Ta umarci jakadunta su shirya don kaiwa wurin Suleiman. Haka kuma ta aike da wani kwamandanta domin ya ƙara sanin ƙarfin sojin Suleiman. Ta ce ga jakadanta, "Ku bincika ku gano ainihin abun da Suleiman ke so daga gare mu kuma ƙarfin sojojinsa ya kai, ko?" Annabi Suleiman tuni ya sani game da taron sarauniya ta hanyar Hudhud. Lokacin da Hudhud ke yawo akan iyaka, ya ga rundunar jakadu sai ya dawo da sauri ya ba Suleiman labari. Daga wannan labarin, Suleiman ya fahimci cewa sarauniya na aika kyauta. Haka kuma ya gane cewa manufar ita ce gwada halayensu da ƙarfin sojojinta. Saboda haka Suleiman ya umarta sojojinsa su kasance a shirye sannan su karɓi jakadun sarauniya cikin tsari, har ya aika wasu mutane domin su tarbe su. Manufar Suleiman dai ce, ina so su ji sun yi rauni kafin su hadda ni.
Jakadan sarauniya Bilkisu suka riski wani babban runduna kwasam a gabansu. Suka fara ƙirga adadin sojoji suna rubuta irin dabbobin da suke cikin rundunar. Suka yi mamaki ƙwarai lokacin da suka ga rundunar Suleiman ba mutane kaɗai ba ce, amma akwai zakuna, damisa, giwaye, tsuntsaye da sauran halittu da dama. Haka kuma suka ga cewa wannan rundunar tana iya yin tafiya daga wuri zuwa wani ta hanyar amfani da iska. Idanunsu suka faɗaɗa, bakinsu ya buɗe da mamaki. Rundunar ta kasance ta musamman, mai daraja kuma mai ban tsoro. Suka gane cewa ba za su taɓa iya yin yaki da irin wannan runduna ba.
Da suka lura cewa wasu makamai suna motsi da kansu, tsoronsu ya ƙaru sosai. Suka kalli juna cikin firgici suka tambaya, "Menene wannan?" Jami'in da yake raka su ya amsa cikin nutsuwa, "Waɗannan dai 'yan sojojin aljannu ne da suke yin atisaye da safe." Jakadun suka yi mamaki kuma suka ƙara son ganin Suleiman.
Annabi Suleiman ya ƙi ganawa da jakadin kai tsaye. A maimakon haka, ya aiki da wani kwamandan ya yi magana da su. Wancan jami'in ya gayyaci jakadin zuwa fadar don cin abincin rana. Jakadin sun duba kyaututtukansu suka fahimci yadda waɗannan kyaututtukan suka yi kankanta, kuma ba su da daraja idan aka kwanta da ɗaukakar da iko na masarautar Suleiman. Duk da haka, sun miƙa wa da kunya da jin kunya. Jami'in ya kai kyaututtukan ɗakin Suleiman, amma bayan ɗan lokaci ya dawo yana ɗauke da su. Ya saka su a teburi ya ce, "Annabi Suleiman ya ƙi karɓar waɗannan kyaututtukan." Sa'anan ya karanta saƙon Suleiman. "Kun ce dukiyarku za ta shafe ni? Abinda Allah ya bani ya fi abin da kuke da shi. Ku ɗauko kyaututtukanku. Idan na zo muku da ƙarfin da ba za ku taɓa tunaninsa ba, zan kore ku daga cikin garin cikin sharri." Jakadin suka firgita.
Ɗaya daga cikin jami'ai ya tambaya, "Me Suleiman yake so daga gare mu a hakikanin gaskiya? Dan Allah ku faɗa a sarare domin mu iya sanar da sarauniya." Jami'i ya amsa, Suleiman yana son abu guda ɗaya kawai, sarauniyar ku da mutanenta su mika wuya gare shi. Sai suka gane wannan sako yana ɗauke da kiran zaman lafiya kuma da gargaɗi mai tsanani. Jakadun suka koma wajen sarauniya Bilkisu domin isar mata da maganan Suleiman. Da jakadun suka iso, sarauniya tana barci, amma ta cewa bayi su tashe ta da zarar sun iso. Saboda haka suka tashe ta ko da suna jin tsoron data. Da sarauniya Bilkisu ta buɗe idanta, ta haɗu da jakadun nan take, sai ta tambaye su, "Ku faɗa min, me Suleiman ya ce bayan kun ba shi kyaututtukan?"
Amma jakadun sun bayyana cewa ba su yi nasarar haɗuwa da Sulaiman ba. Wani komanda daga cikinsu ya kai kyaututtukan ga annabi sannan ya dawo. Amma abun bakin ciki, Sulaiman ya ƙi karɓar waɗannan kyaututtukan. Sun ce ya mayar mana da kyaututtukanku. Suka kuma isar da duk saƙon Sulaiman. Da suka ji haka, sarauniya ta zauna cikin tunani. Sulaiman bai karɓi kyautar ba kuma bai tarbi jakadun. Ta nemi ƙarin bayani duk abin da suka gani. Ta fahimci cewa Sulaiman yana son abu guda kawai, mika wuya gare shi. Jakadun sun kuma bayyana ƙarfin rundunar Suleiman. Lokacin da ta ji cewa akwai aljanu da dabbobi a cikin rundunar, ta gane tsananin hasarar lamarin. Idan ta zabi hanyar yaƙi, watakila za ta rasa komai. Yanzu hanya ɗaya ta rage, ƙoƙarin shawo kan Suleiman ta wani hanyar daban. Ta duba kyaututtukan cikin zurfi tare da zurfin tunani. Sai ta yanki shawara tara mambobin majalisa na masarauta da mashawartan yaƙi. Shin ko manyan ƙasashe biyu za su zabi hanyar yaƙi? Wannan taro zai kasance mai matuƙar muhimmanci.
A wannan lokacin Annabi Suleiman ya kira taro a birninsa. A cikin majalisarsa akwai ministoci, kwamandoyi, ƙwararrun soja da malamai masu hikima. Zakuna biyu ne ke gadin taro don tsaro. Tsuntsun Hudhud ma yana wurin, yana shirin gabatar da rahotonsa. Suleiman ya fara taro yana cewa, "Na goga makalla wanda ya ba mu duk wannan arziki da iko." Duk da fushin da yake cikin zuciyarsa, bai nuna shi a fili ba. Sai ya ce, "Ta yaya zai yiwu, mu muna raye muna ɗauke da tutar tauhidi, amma har yanzu akwai masu sujjada ga rana? Wannan abun kunya ne a gare mu." Suleiman bai yi mulki don alfaharin kansa ba, amma a matsayin wakilin mulkin Allah. Saboda haka ya ji fushi da nauyin alhaki lokaci guda.
Kumandan ya tashi tsaye, riƙe takobin nasa ya ce, "Ku ba da umarni kawai, zan hallaka kujeran sarauniya Bilkisu da mutanen nan da ke musguna Allah." Amma Suleiman ya ce, "Ban son tashin hankali, dole mu nemo wata hanya. Ina fatan sarauniya za ta zo da kanta ta haɗu da ni a nan. Amma kafin ta zo, wa a cikinku zai iya kawo kursiyarta zuwa nan?"
Sai wani aljani ya ce, "Zan iya kawo kujerarsa a gabanka ma kafin ka tashi. Ka san ƙarfin da nake da shi?" Amma daga baya wani malami wanda aka ba shi ilimi na musamman daga Allah ya ce, "Zan iya kawo kujerarsa a gabanka har kafin ka rufe idonka."
Da Sulaiman ya karɓi wannan tayin, sai kursiyar Bilkisu ta bayyana a gabansa kwatsam, abin da ba a taɓa yi wa wani mutum ba a baya. Kowa ya shiga mamaki. Kursiyar babba ce kuma cike da sarauta. Kowa ya tsaya yana kallonta cikin shiru da tunani. Tsuntsun Hudhud ma yana wurin, yana ƙoƙarin fahimtar wannan mu'ujizar.
A wannan lokaci an gudanar da zama na majalisar masarauta da kwamitin harkokin yaƙi a birnin Saba. Sarauniya Bilkisu ce ke jagorantar zama. Kowa yana bayyana fuskarki a fale kuma cikin tsoro. Sarauniya cikin gajiya ta ce, "Yau muna fuskantar yanayi mai matuƙar firgita. Suleiman yana so mu miƙa wuya gare shi. Yana barazanar halaka ƙarfinmu. Ina neman taimakonku mu nemo mafita."
Mashawartan sun amince, watakila idan sarauniya kanta ta je wurin Suleiman ta miƙa masa kyauta mafi daraja, zaman lafiya zai iya dawowa. Amma sun ce idan an ki wannan kyauta, to yaƙi zai zama zabi ɗaya kawai. Wannan yaƙin zai iya share kasancewarmu daga tarihin. Ko ana kallon sarauniya Bilkisu a matsayin ƙarshen mafarkinsu, don haka sarauniya ta yanke shawarar ɗaukar hadari, za ta tafi da kanta zuwa fadar Suleiman.
An fara shirye-shirye, an tsara a yi wata kyauta sabuwa, mafi kyau, mafi daraja kuma mafi kyau. Annabi Suleiman ya san cewa ra'ayin sarauniya game da ikonta da ci gabanta ba daidai ba ne. Yana alfahari da fasaha da kere-keren ƙasarsa. Amma Suleiman ya so ya koya mata wata muhimmiyar gaskiya. Gaskiyar fifiko da ci gaban hakika ba su zo ba sai mutum yana ƙarƙashin tutar tauhidi, wato ya yi imani da tauhidin Allah. Babu imani ga Allah, babu tsarin da zai dore. Idan ka rasa duniya amma ka sami Allah, to kai ne wanda ya ci. Amma idan ka samu dukan duniya kuma ka rasa Allah, mai amfani yake? Annabi Sulaiman, wanda wani manzo ne mai hikima, ba kawai ya umarci a kawo kursiyarta ba, har ma ya umarci a canza tsarin zanen kursiyar.
Da Suleiman ya ga tambarin rana a kan kursiyar sai ya ce, "Wane wauta ce wannan? Shin akwai wanda yake bauta wa rana? Ko da rana ta kasance zinariya ce, yin sujada gare ta babu ma'ana." Sai ya umarci a sauya wasu sassan kursiyar, da yardarsa aka fara sake tsara kursiyar. A wannan lokaci, Sarauniya Bilkisu tana kammala shirinta na tafiya, ta umarci a tanar da kafila da za ta rakkata. A wannan lokaci Suleiman ya kira babban mai gine-gine na masarautarsa ya ce,
Suleiman ya ce, "Ka san dalilin da ya sa ni kira ka? Ina son gina fadar da ke kan ruwa, wacce za ta bayyana kamar tana iyo a kai. Ƙofar shiga za ta kasance mai gaskiya, domin wanda ya duba ƙasa ya tunanin ruwa ne kawai." Mai gine-ginen ya ce, "Idan wannan ne burinka, zan yi amfani da gilashi tsantsa a ƙasa domin a ga ruwan da ke ƙasa a fili." Suleiman ya ce, "Eh, wannan ya dace sosai. Za ka iya gaya mini tsawon lokacin da ginin zai ɗauka?"
Mai gine-gine ya amsa, "Idan ka ba da izinin taimakon aljanu, aikin zai ƙare cikin makonni 2 kawai. Amma idan mutane kaɗai su kai shi, zai ɗauki lokaci mai tsawo." Suleiman ya yarda ya ce, "Zan ba da umarni ga aljanu su taimaka, amma ina so bene ya kasance gilashin tsansa domin a ga ruwan da ke ƙasa gaba ga." Mai gine-ginen ya sake tambaya, "Ubangiji na, kana so in yi wani abu na musamman don rufi ko bangon?" Suleiman ya amsa, "Me kake gani ya fi dacewa?" Mai gine-ginen ya ce, "Na ga rufin ma ya zama gilashi don hasken rana ya buga ruwa ya samar da kyakkyawan kallo. Na kuma ba da shawarar a yi bangon da madubi." Annabi Suleiman ya ji daɗin waɗannan ra'ayoyi, ya umarci mai gine-ginen ya fara aiki, sai ya fara nan da nan.
A cikin ‘yan kwanaki kadan, wani fadar ban mamaki ya fara tashi a kan ruwa. A wannan lokaci kuma, Sarauniyar Bilkisu tana kusancen ƙasar Salaiman. Tsuntsun Hudhud yana jiranta a iyaka tare da wani jami'i. A yayin tafiya, sarauniyar ta lura da abubuwa masu ban mamaki. Dukkan labaran da jakadun suka fada sun tabbatar da gaskiya. Ƙasar nan tana cike da abubuwan mamaki. Yayin da take ƙara kusantowa da fadar, mamakinta yana ƙaruwa. Ta ga wani ɓangare na rundunar Sulaiman wacce tafi ƙarfi, tafi ban tsoro, kuma tafi ban mamaki fiye da kowace da ta taɓa gani.
Tsoronta ya ƙara zurfi, bugun zuciyarta ya ƙaru, tana wahalar numfashi. Rundunar ba ta kama da ta mutane ba, lallai an kafa ta ne da taimakon ƙarfin Allah. Bayan ta ga waɗannan abubuwa, ta fara shakka kan girma da ci gaban mulkinta. Da zarar ta isa garin, amincinta da kanta ya fara rushewa, girman kai da alfahari suka fara narke. Tsoronta a hankali ya juya zuwa girmamawa da mamaki. Kadan kafin ta shiga fadar da Sulaiman ya gina da kansa, abin da ta gani ya bambanta da duk abin da ta taba gani. Mulkin Sulaiman bai ta'allaka ga dukiya da ɗaukaka kadai ba, amma kuma ya cika da kyau da fasaha.
Ginshiƙan zinariya, ƙofofi masu lu'u-lu'u da kayan ado na hannu a kowane kusurwa sun dada mamakinta. Amma abin da ya fi ban mamaki shine bene na ƙofan fadar.
Benen yana da gilashi, a ƙarƙashinsa ruwa mai tsafta yana gudana yana kyalle. Yana haskawa sosai har yake kama da tafkin ruwa mai sulfi. Sarauniya Bilkisu tana tafiya a hankali zuwa fadar, ta ɗauka cewa benen ruwa ne na gaske. Ta ɗaga rigarta don kada ta jike. A wannan lokacin kafafunta suka bayyana. Kuma yanzu mun isa ɓangare mafi ban mamaki na labarin.
Wasu tsofin ruwayoyi sun ce Sulaiman ya gina bene na gilashi da wani sirrin dalili, ba don kyau kawai ba ne, amma don gwaji. Me yasa? Domin Annabi Sulaiman wanda yake da iko akan aljanu ya san wasu asirai. Ana ta raɗe-raɗin cewa Bilkisu ba dan Adam cikakke ba ce. Wasu yi imanin cewa rabin ɗan Adam ce, rabin aljaniya. Annabi Suleiman ya san halayen aljanu sosai, ya kuma san cewa mafi yawancinsu suna da gashi a kafafunsu, saboda haka ya sa bene na gilashi ya zama kamar ruwa don Bilkisu ta ɗaga rigarta. A wannan lokacin zai iya ganin ƙafafunta kuma ya tabbatar da abin da yake zargi.
Bilkisu wataƙila ba dan Adam ce ta yau da kullum ba, amma me yasa wasu suka yi imanin cewa rabin aljanniya ce? Wannan ra'ayi yana bayyana ta hanyoyi daban-daban a cikin tushen addini da al'adu. Wasu labarai sun ce Bilkisu ta haifo ne daga haɗin ɗan Adam da aljanniya. A wata riwaya, mahaifiyarta sarauniya ce ta ɗan Adam, mahaifinta kuwa Ifriti ne, wato aljani mai ƙarfi. Saboda haka Bilkisu ta kasance da kyakkyawan ɗan Adam da kuma wasu siffofi kamar na aljanu. Ba a bayyana a cikin Alƙur'ani kai tsaye ko ɗan Adam ce ko aljanniya ba. Tsofin rubucen Habasha ba su ce daga zuri'ar aljanu ba. Maimakon haka sun bayyana ta a matsayin sarauniya mai hikima da sarki, fiye da bayyana jikinta. To me addinin Musulunci ya ce? Yawancin malamai musulmai sun yarda cewa Bilkisu ɗan Adam ce.
Jita-jitar cewa rabinta aljaniya ce aljanu ne da kansu suka yada. Me yasa? Saboda ba sa son Suleiman ya nuna sha'awa ga Bilkisu ko ya aure ta. Aljanu suna tsoron idan Suleiman ya haifi ɗa, zai yi mulki kamar mahaifinsa kuma ya yi amfani da ilimin asirin Suleiman don sake tulasta bushu aiki. Suna aiki ƙarƙashin umarnin Suleiman da dole, suna fata za su sami ayanci bayan mutuwarsa.
Amma idan ɗansa ya yi mulki bayansa, to za su koma cikin bautar da aka daure su. Yawancin aljanu ana sanin su da ƙarya, ba kawai a zamanin Suleiman ba, amma a kowace ƙarni. Annabi Suleiman ya san wannan sosai, saboda haka ya shirya wannan yanayi domin tabbatar da gaskiya. Da ya ga kafafun Bilkisu, kuma ya gane cewa kamar na mutum ne, shakkarsa ta gushe. Da Bilkisu ta taka kan bene na gilashi, Suleiman ya tabbatar cewa ɗan adam ce ta gaskiya.
Sai Sulaiman ya nuna wa Sarauniya Bilkisu kursiyarta. Sarauniya Bilkisu ta cika da mamaki. Sulaiman ya tambaye ta, "Shin wannan kursiyarki ce?" Bilkisu ta kalli kursiyar da kyau, ba ta san abin da za ta ce ba. Kursiyar ta yi daidai da tata, amma akwai wani abu da ya bambanta. A ƙarshe ta ce, "Yana kama da kursiyata sosai." A ƙarƙashin kursiyar, Suleiman ya bar saƙo mai cewa, "Mu masu mika wuya ne ga Allah." Bilkisu ta duba da kyau, ta gane cewa wannan ita ce kursiyarta ta gaskiya. Ta yaya aka kawo ta daga fadarta kafin ta iso, aka kuma yi mata wasu canje-canje? Wannan hujja ce ta ƙarin ikon da Allah ya ba wa Annabi Suleiman. Sarauniya Bilkisu ta nuntse cikin tunani mai zurfi. Yayin da take ƙara tunani, ta gane yadda imanin mutanenta ya kasance rauni da jahilci idan aka kwatanta da hikima da hankali na Annabi Suleiman. A ranar nan an gayyaci Sarauniya Bilkisu zuwa cin abincin rana. Annabi Suleiman ya zauna kusa da ita ya fara magana, ya ce, "Allah, Ubangijin halittu duka,
Mai girma mai jin ƙai, shi ne nake magana da sunansa, shi ne ya halitta rana domin ta yi wa ɗan adam hidima, kamar yadda furanni da sauro a lambu ke motsi da izininsa, haka rana ma wani ɓangare ne na halittarsa, tana aiki da umarninsa. Yin sujjada ga wata halitta, ko da rana ce, to zagin hankali ne da Allah ya ba mutum. A lokacin ne Sarauniya Bilkisu ta gane cewa ranar da suke bauta mata shekaru da yawa a gaskiya tarko shaiɗan ne mai kyau da ya lullube su da kyalle.
A karon farko, hasken rana a zuciyarta ya fara shudewa, kuma wani sabon haske wanda baya bacewa ya kunna a ranta. A wannan lokacin ne masu bata shawara suka iso suka ce, "Rana na dab da faɗuwa, lokacin bauta mata yayi." Amma sarauniya ta tashi ta ce, "Ya waye, har yanzu kuna ganin rana ta cancanci bauta? Shaidan ya sa imaninmu na ƙarya ya zama abin kallo mai kyau a idanuwanmu, ku bar wannan wuri nan take." Kafin Annabi Sulaiman ya yi magana, masu ba ta shawara suka firgita suka ruga suka bar wurin.
A karo farko, wani zafi mai daɗi da kyau ya fara gudana a zuciyar sarauniya. Kamar launukan bakan gizo ne, yana nuna abin da ke cikin ranta. Sarauniya Bilkis ta gane cewa lokaci ya yi da za ta ƙarfi musulunci. Cike da tausayi da ƙauna, ta aminta cewa ta yaudari kanta tsawon wannan lokaci, sai ta musulunta. Ba da daɗewa ba mutanen Saba suka bi sahanta, suka daina bautar rana, suka fara yin sujjada ga Allah kaɗai. Dukkan wannan ya fara ne a ranar da ƙaramin tsuntsu Hudhud ya ji wani motsi a zuciyarsa, ya sanar da labarin da muryarsa lokacin da sauran tsuntsaye suka tashi. Wannan labari yana cikin littafinmu mai sarki, Alƙur'ani mai girma, yana tunatar da mu muhimmancin ilimi, darajar masu ilimi, da cewa ilimi na gaskiya kyauta ce daga Allah wadda ya kamata mu gode masa.